Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in nabiyyina Muhammad wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na musamman na hukunce-hukuncen azumi wanda yake zuwa muku daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma a cikin shiri da ya gabata, ko kuma kafin mu je ga wannan, za mu tunatar da cewa shi wannan shiri, shiri ne da yake zuwa a wannan wata na azumi tun daga ranar Asabar har zuwa ranar Laraba, wato Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Don haka yana zuwa kuma da ƙarfe 10:30 agogon Najeriya da Nijar har zuwa kimanin ƙarfe 12. Na'am. A shirin da ya gabata muna magana ne akan abin da ya shafi, bayan mun gama magana akan niyya da kuma yadda ake ajiye azumi, to kuma muka gangaro kan cewa lokacin da ya zamanto azumi zai cutar, to wannan kuma menene hukunci? Abin nufi a nan shine cewa menene hukuncin yin azumi alhalin wannan azumin idan na yi zai cutar da ni? Kamar ya wani yana iya cewa, a to shi azumi cutarwa ne. Abin da ake magana ce ake, za ka iya yin azumi ka cutu mana. Ai azumi ka ga misali idan baka ci ba ko baka sha ba, ko wani yana da wata larura, ɓangaren larura, rashin lafiya tana iya samun mutum, ko kuma mutum wani abu yana iya tsintar kansa a yanayin halittar da Allah ya masa, ya zamanto cewa in ya yi azumin nan zai iya cutuwa. To abin da muke so mu gani shine, na farko muna son mu ga me ake nufi da cutuwa, sannan kuma idan mutum in ya yi azumi zai cutu, ya halatta ya yi azumin? Idan ya yi wannan azumin ya karɓu ko bai karɓu ba, ko kuma bai halatta ya yi azumin ba, ta yadda idan ya yi azumin nan bai halatta ya azumi ba, shi ma menene hukuncin azumin nasa dangane da abin da ya shafi ramuwa a bayan azumi ya wuce? To ana abin da za mu kai gare shi shine cewa muna da hanya guda biyu. Wani lokacin na farko, ita cutuwar da ake nufi, ma'anar cutuwa ɗin nan a darar aka ce asiyamu ma'a wujudi dararin, wato mutum ya azumi alhalin wannan azumin in yayi zai cutar da shi, akwai cutuwa. Aka ce wannan darar ɗin, kamar yadda za mu ga fatawa ta maraji'u, su ne suna cewa ad-dararul mu'taddu bihi. Idan muka kalli magana ta Sayyid Ali Khamenei, abin da yake magana akan cutuwa shine cewa misali a darar ɗin nan da ake faɗa, ana faɗarsa a gurare daban-daban. Kamar misali idan aka zo babi na lokacin da muke magana akan abin da ya shafi ihya'u, wato ihya'u ɗin munasabobi na Ahlul Baiti, wato raya wani al'amari na munasaba ta Ahlul Baiti. Sai aka ce to bai halatta mutum ya raya munasaba da abin da zai janyo masa darar ba. Aka ce wani lokacin darar ɗin nan zai zama na darar ne a cikin nafsu ɗin mutum, wato jikin mutum, mutum ne zai iya cutuwa. Misali zai iya janyo abin da zai rashin lafiya, ko zai iya janyo abin da zai rasa ransa misali, ko zai iya janyo abin da zai rasa, zai iya janyo masa ya rasa wata gaba daga gabansa, ko zai iya janyo masa wata rashin lafiya, ko kuma a'a zai iya janyo masa ciwon da yake tare da shi ko rashin lafiyar da yake tare da shi ba za ta warke ba saboda wannan abin. To irin haka muke ɗabbakawa. Kun ga ta wannan janibin addarar fi nafsi kenan. Annafsi ɗin nan tana iya zuwa jasadiyyan ne, jikinsa ɗin ne kamar yadda muka ba da misali, ko kuma ya zama fi irdihi ne, a mutuncinsa ne zai zama ya cutu, ya samu cutuwa, ko kuma zai zama Ya samu cutuwa a dukiyarsa, ta wancan babin kenan. Amma a nan a babi na ɓangaren azumi da muke maganar, idan mutum ya azumi amma azumin nan zai janyo masa darar. Abin da ake nufi darar shine cewa al-mu'taddu bihi inda al-uqala, wanda a hankalce idan aka ga mutum gurin mutane, idan ka kalla sai ka ga wannan da yake azumin nan, cewa azumin nan shi ya janyo masa wannan rashin lafiyar, ko kuma da ba shi da lafiyan nan da ya azumin nan, wannan azumin ya daɗa zafafa masa rashin lafiya, ko kuma da ya azumin nan ya janyo ciwon nan da ya fara warkewa yanzu ya dawo baya, ko kuma yin azumin ya janyo masa wannan ciwon nasa da baya damunsa da raɗaɗi, amma yanzu ya dawo ya zame shi da raɗaɗi. Eh, hakan tana iya faruwa domin wasu mutanen ko kuma wata rashin lafiyar ko kuma wani yanayi na mutum zai iya samunsa, idan ya yi azumi zai iya sanyawa wannan yanayin nasa ya ƙara shiga wani hali. Muƙaddara da za mu ce mutum, ana ba da misali wani lokacin akan ce a wani lokacin akwai masu ciwon ido waɗanda idan yunwa ta suka zauna wasu awanni ba su ci abinci ba, sai idon nasu ya ta raɗaɗi, yana suna sosa shi, irin waɗannan misali inda akwai. To kaga wannan idan har azumin nan zai janyo masa haka, to bai halatta gare shi azumin ba. Kamar waɗanda suke cewa suna da ciwon ulcer, suna da gyamban hanji, to za mu ga cewa wani ƙarshenta duk wani lokaci bayan lokaci, 'yan awa ɗaya biyu, dole sai ya sha wani abun ko ya ci wani abun, in ba haka ba cikin nan zai tai masa karta. Amma ciwon da ake nufi ya dame shi wani abu ne wanda za a ga eh, wannan ciwo ne ya dame shi, amma ba wai a ake cewa ba wai kawai fa abin da in an ɗauka cewa kawai yanzu a ɗan zai ringa ɗan jin babu daɗi ko cikinsa dai ya ringa jinsa wani yanayi haka, ba irin wannan ake nufi ba. Ana nufin ciwon nan zai ringa ya masa ciwon da bai kamata ya daure wa wannan ciwon ba saboda azumi. In an ce eh, bai kamata ya daure wa wannan ciwon ba saboda azumi, tana yiwa ka ce a to ai daraja azumi din ya kamata a daure masa. Ce a ai ita shari'a ta gwargwaje komai yadda yake. Sai aka ce wanda ya kasance mara lafiya, ai shi kenan bai wajaba gare shi ya azumin nan ba, sai ya sha azumin nan. Idan ya sha azumin nan, idan bayan watan Ramadana ya wuce ya samu lafiya, to kuma sai ya rama azumin da ake binsa. To haka yake. Don haka a nan idan mutum ya tabbata da cewa yin azumin nan zai cutar da shi, kamar yadda na ba da misali ga mai ulcer, yana ciwon ciki, in dai bai ci wani abu ba bayan awa ɗaya ko biyu, ko idan bai sha wani abu ba, ko in bai sha magani ba a wannan lokacin, to dole cikinsa zai ringa karta masa, zai ringa kulle masa, zai ringa masa ciwo. To wannan kaga shi idan ta tabbata zarar ne mu'taddun bihi, to kaga a nan ba wai ya kamata kada ya azumi ba ne, ba wai ya kamata ya ajiye azumi ba ne, wajibi ne a nan ya ajiye azumi kada ya yi. Mun yi nuni akan wannan a shirin da ya gabata. Hakanan tana iya yiwa yadda zai gane cewa azumin nan zai cutar da shi, tana iya yiwa ya zamanto cewa ai shi ne saboda yau da gobe ya saba, in dai ya yi awa ɗaya, ya yi awa biyu bai ci wani abu ba ko bai sha wani abu ba, ko kuma a'a, alal aƙalli ba zai iya yin wuni ba tare da bai ci wani abu ba ko bai sha wani abu ba, domin idan ya yi haka to fa ciwon nan yana iya taso masa. Wani ya yi tambaya misali cewa ciwo ne da shi a kafa, ciwon nan ya masa raɗaɗi, matuƙar bai sha magani ba to wannan ciwon ba zai daina raɗaɗi ba, ko kuma idan yunwa ta dame shi ya ji yunwa, to shi kenan sai ciwon nan ya tashi. To shi ma wannan aka ce saboda haka, saboda shi azumi idan ya yi zai sa ciwon nan ya te masa raɗaɗi, to a nan shi ma bai halatta ya azumin ba, sai ya ajiye azumin. Akwai wata baiwar Allah Da take magana cewa ita yanzu idan ta ɗau azumi tana da wani ciwon kai, wannan ciwon kan yana sa ta sai ta ringa jin kar wani juwa-juwa take ji, sai ta ji duk ta fita daga hayyacinta. Ba za ta samu nutsuwa ba sai ta samu guri ɗaya ta zauna, ta samu wani abinci ko abin sha ta ɗan sha, ta ɗan jima jim, sannan sai ta dawo hayyacinta. Ko kuma kan nata zai ta yi mata ciwo, ya ta yi mata kuɗa in dai ba ta samu ta ci abinci ta zauna guri ɗaya ba. To kaga a irin wannan yanayi bai halatta ta yi azumi ba. Iyalanta sun kawo cewa da Allah a yi mata nasiha ba ta ajiye azumin nan, a yi ta ajiye azumin nan ba za ta ajiye. Mace to baiwar Allah, ai azumin nan da kike dan me kike azumin nan? Domin ki sami yardar Allah. To ita kuma yardar Allah ana samunta ne ta inda ya ce ka je ka sama. Idan ya ce wannan aikin ka yi in kai za ka sami yarda ta, to shine in kai za ka sami yarda. Amma in ya zama na kuma an ce kada ka yi ba. Har wata lokacin ana ba da misali cewa wani misali yadda ake cewa wai shi misali yana kusantowa kuma yana nisantarwa. Misali za a ba da misali cewa da za mu kaddara ga wani sarki a garinku ko ga wani shugaba a garinku, sai shugaban nan yana son ya ga yana da wani ɗa, yana son ɗan nan nasa. Idan kana son ka samu kusanci da wannan ɗan nasa, sai ka sami 'yar hadiya da 'yan abubuwan kyautatawa sai ka yi wa wannan ɗan nasa. Daga ka yi wa wannan ɗan nasa sai ka ga sarki ya kusanto da kai zuwa gare shi, yana mutunta ka, ya biya maka bukatunka, abubuwan da ka je nema ya yi maka. Aka ce to sai ga wani sai ya taho yana son ya samu kusanci da sarki, kuma ya san cewa wannan sarkin yana son wannan ɗan nasa, kuma ya san cewa idan kana son ka samu kusanci da wannan sarki shine ka je ka yi wa ɗan nan hidima, ka mutunta wannan ɗan nasa, ka ɗan bashi wasu 'yan kyaututtuka, sai ka ga sarki ya sa an nemo ka, ya mutunta ka, ya biya maka bukatunka. Aka ce to kai ka san da haka kuma kawai sai ka tafi. Idan ka tafi sai ka samu ɗan sarkin nan ka kwaɗa masa mari misali. To a nan kai ka san cewa ta yaya babu yadda za ka yi ka samu kusanci ta hanyar marin ɗan sarkin nan, saboda shi sarkin nan ana samun kusanci gare shi ne ta hanyar ririta wannan ɗan nasa da nuna masa ƙauna. Wannan yake cewa me yasa ba za ka samu yadda sarki ba? Saboda ka zo masa ta inda baya so, ka zo masa ta inda kake fusata shi, ka zo wa sarki ta gurin da idan ka yi wannan abin baya son a yi masa haka, so yake a mutunta ɗansa, kai sai ka sa ɗansa kuka. Kaga kenan ka zo masa ta inda baya so. To wannan misalin ya fito muna cewa to Allah subhanahu wa ta'ala sarkin sarakuna ya sanya wasu hanyoyi da cewa in kana son ka samu kusanci da ni ga yadda za ka yi, ka bi wata manzan Allah misali. Kaga bayan da za a ka kai gurin manzan Allah, gurin Allah ba tare da manzan Allah ba misali. Kan manzan Allah ya ce maka ka bi Ahlul Baiti, kaga kenan in kana son ka bi ka isa ga Allah ka biyo Ahlul Baiti su kai ka ga manzan Allah ya kai ka ga Allah. Misali nake bayarwa. Daga cikin hanyoyin nan na kusanci ga Allah, ibadoji da Allah ta'ala ya dora mana ko? To sai aka ce idan kana son kusanci da Allah, to wannan azumi kamar yadda imamai na Ahlul Baiti suka gaya mana, azumi idan zai cutar da kai to ka ajiye wannan azumin, domin Allah baya son ka cutu saboda azumi. Ka bari lokacin da kake lafiya azumin ba zai cutar da kai ba. Akwai millions of people, akwai miliyoyin mutane waɗanda suna da lafiyar da suna yin azumin nan Allah ya karɓa. Kai ma watan wata rana kana iya samun lafiya, kuma idan ma baka samu lafiyar da za ka yi wannan azumin ba, ai akwai ayyuka daban-daban daban-daban waɗanda suke kai mutum ya kusanci Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka shine ake cewa ta inda Allah yake so a zo masa, ta inda Allah yake so a bi shi, ta inda Allah idan ka yi aiki zai karɓa, to ta nan ne ake so ka yi aikin.
Idan an ce kada ka yi azumi idan azumi zai cutar da kai, to shi kenan. Akwai wata baiwar Allah ma 'yan kwanakin nan ba wannan suna cewa za ta yi tafiya. Da za ta yi tafiyan nan aka ce mata to shi kenan ki ajiye azumi. Ta ce a ni gaskiya sai na yi azumi, lafiya ta kalau. Sai mata a ai in dai ke mabiya ce ta Ahlul Baiti, ai an faɗa cewa mutumin da yake da a cikin halin tafiya hukuncinsa shine in dai zai yi tafiyan nan da ta kai masafa to sai ya ajiye azumi in ya yi tafiyan nan. Ta ce ita dai gaskiya ba za ta ajiye azumin nan ba. Ce to ka kin ga kenan yanzu ra'ayin kanki kike bi kenan, ba maganar hukunci kike magana na fiƙihu ba. Mu kuma a wajen mu an ce hukunci na shari'a, kaga mu ai mun yadda da Alƙur'ani ko kuma mun yadda da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama da iyalansa tsarkaka. Saboda haka wannan sun tabbatar mana da cewa idan da fatawa bisa da fatawa ta maraji'u shine idan za ka yi azumi sai azumin nan ka tabbatar da cewa kana da yaƙini. Hanya ta farko kenan, in komo magana farko, duk lokacin da za ka yi azumi sai kana da yaƙinin cewa in na yi azumin nan zai sa ni rashin lafiya. Duk lokacin da za ka yi azumi sai kake da yaƙinin cewa idan na yi azumin nan zai sa rashin lafiya ta taƙi warkewa. Kana da yaƙinin cewa idan na yi azumin nan wannan azumin zai sa rashin lafiyan nan ta ringa min zafi, ciwon da nake da shi ya ringa min raɗaɗi. Idan na yi azumin nan ka san cewa wannan azumin zai sa ciwon da kake da shi ya yi jinkirin warkewa ko kuma ya ƙi warkewa ko kuma ya dawo. To a nan aka ce to bai halatta ka yi azumin ba, domin umarni ne aka ce to in kana da lafiya ka yi azumin nan, in ba ka da lafiya ajiye azumin kada ka yi. Da haka shine to tambayar tana ta yaya za ka yi kasancewa azumi zai cutar da kai? Aka ce tana iya yiwa mina tajribar shakhsiya, kai akan kanka ne yau da gobe kana da experience akan abin, kana da tajriba, kana da ƙwarewa cewa duk sanda ne azumi azumin nan cutar da ni yake. Aka ce to za ka dogara da wannan ƙwarewar taka, za ka dogara da wannan tajribar taka, shikenan duk lokacin da ka san cewa azumi zai cutar da kai to bai halatta kai azumin ba. Ɗaya kenan. Hanya ta biyu ta yadda za ka gane cewa azumi zai cutar da kai, tana iya yiwuwa wani likita ne wanda yake mai hazaƙa, kamar yadda suke cewa a tabibul haziq. Wani likita ne mai hazaƙa masani. Abin da ake nufi mai hazaƙa nan, wani likita ne masani kuma mutumin kirki ne kuma bawan Allah ne, ba wanda daman ƙin azumin yake ba, daga so yake ma ya ringa sa mutane ba sa azumi. A'a, faɗin likita ɗin nan idan ya gaya maka ya ce azumin nan zai cutar da kai, sai ka gamsu da maganarsa, ka samu nutsuwa da maganarsa cewa in ka yi azumin nan zai cutar da kai, to shi kenan bai halatta ka ɗau wannan azumin ba. Amma idan ya zamanto cewa likitan nan ya ce maka azumi ba zai cutar da kai ba, ka yi azumi, amma kai ka san cewa fa duk sanda kai azumin nan kai kake ɗanɗana abin da kake ɗanɗanawa, to ana aka ce ba za ka bi maganar likitan ba, sai ka ajiye azumin, saboda shi ya ce ma ba wata matsala, je ka yi azumin ka. Amma kai a bisa tajriba shakhsiya, bisa experience da kake da shi, bisa yau da gobe da ka saba ta'amuli, in dai ka ɗau azumin nan kana shiga rashin lafiya din. Sai kuma likita ya ce ka yi azumin baka da matsala, kuma kai in kai azumin kana da matsala, to shi kenan ana aka ce ba za ka yi amfani da maganar likita ba, sai ka yi amfani da ƙwarewa da fahimta da kake da ita akan kanka. Balal insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adira. Akasin haka ma shine cewa idan da likita zai ce maka kada ka yi azumi, idan ka yi azumin nan zai cutar da kai, amma kai bisa experience da kake da shi, bisa tajriba da kake da shi, ka saba in kai azumin ba wani ciwo da yake dama. Kamar ya ce maka ai idan kai azumin nan zai sa cikin ka ya taimaka ciwo, kuma kai ka saba in ka yi azumin baya maka ciwo.
To saboda haka a nan ba wajibi ne ka karɓi maganar likita ba. Maganar likita za ka yi amfani da ita wajen yin azumi ko wajen ajiye azumi idan har ka gamsu da wannan maganar, ka samu nutsuwa da ita. Idan ya zamana saboda tajriba ɗinka yau da gobe yadda ka saba ka gane in kai azumin baya baka matsala, to a nan ba lalle ne kai amfani da maganar likita ba. Ko ka saba idan ka yi azumin ne yana baka matsala, amma likita ya ce wannan azumin ba zai baka matsala ba, a nan ma ba wajibi kai magana amfani da maganar likita ba. To a nan za mu ƙara kalla, shi isa za mu ga malamai abin da suke faɗa shine ƙa'idar shine ga ta nan, cewa idan har mutum ya yi tsammanin yana ya san cewa haƙiƙatan, ya san cewa haƙiƙatan, bari mu karanta fatawar wasu maraji'u ɗin don ya zama mun cike maganar waɗanda suke da, kamar misali Ayatollah Makarim yake cewa man ya'lam bil darar, duk wanda ya san cutu, ya san akwai cutuwa, cewa in yayi azumi zai cutu, to yajibu an yatruka siyama, wajibi ne gare shi, yana wajaba a gare shi ya bar azumi. Wa kadhalika, hakanan idha ihtamala dararan mu'taddan bihi, hakanan idan ya tsammaci cewa fa in yayi azumin nan, azumin nan zai iya cutar da shi, kuma wannan cutuwa din mu'taddun bihi ne, abu ne wanda ana la'akari da shi. Abin nufi shine cewa tana iya wasu mutanen malalata ne, ko yaya wasu yawancin abinci ne da su, ko da yaushe bini bini sai kaga a wani wani sai ya ci abinci sau nawa. Mutane dai adatan za ka ga cewa at least dai idan Allah ya hore wa mutum ba yana cikin matsi da tsanani ba kuma lafiya kalau, akan dan ci bisa al'ada, akan ci abinci sau uku, a dan ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare. In ka ga ba a yi haka ba, sai dai ko rashi ne ko kuma mutum na musamman ne yana shi bai damu da abincin ba, in ya ci sau biyu ma ya wadatar da shi misali. To idan mutum ya tsallake haka ya kai huɗu misali, kun ga ana iya ganin sa dai gashi nan dai bai fita daga cikin al'ada yadda ya kamata ba. Amma da za a ce ga wani abu ne zai ci abinci sau takwas misali, sau bakwai, za a ga cewa cin yayi yawa, cin yayi yawa. Tana iya wasu kuma ba sa jure yunwa ne daman ai, ko yaya suke da ɗan abin nan suka ɗan ɗau lokaci sai kaga su sai sun ci abinci. To wasu kuma lalaci ne da su, yanzu yanzu sai su komai yanzu yanzu suna da lalaci. To ba irin wannan fa lalaci muke nufi ba, muna nufin cewa yanzu idan mutum ya yi azumin nan zai yi cutuwar da idan aka gan shi ga mutane a bisa al'adance, wannan jikinsa lalle ya samu cutuwa. To shine abin da muke nufi. Ana ce min lokaci yayi da za mu tafi takaitaccen hutu. Idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, ku biyo mu. To masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu. Kafin mu tafi wannan hutu muna magana ne akan abin da ya shafi idan mutum ya san bisa yaƙini cewa in ya yi azumi zai cutu. Har muka karanto fatawa ta Ayatullahi Makarim, muna cikin karanta ta ne sai lokacin tafiya takaitaccen hutu ya sai muka tafi. Idan muka ci gaba, abin da yake cewa shine wanda ya alam, man ya alam, wanda yake da masaniya, ya sani yana da yaƙinin cewa fa idan har ya yi azumi, azumi zai cutar da shi, to cewa ya wajaba a gare shi ya bar azumi, ɗaya kenan. Sannan yake magana ta yaya zai gane wa yumkinuhu tajribatu yawman aw yawmaini idza lam yattadhih lahu al-amr. Idan kuma mutum bai gane cewa azumin nan zai cutar da shi ko ba zai cutar da shi ba, to zai yi gwaji, zai jaraba kansa. Likita ne ya ce maka idan kai azumi za ka cutu, kai kuma kana jin cewa fa in kai azumin nan ba za ka cutu ba. Likita ya ce maka in kai azumi za ka yi rashin lafiya, kai kuma kana ganin ba za ka yi rashin lafiyan nan ba. Likita ya ce maka idan ba ka yi azumi ba shi ne zai zamanto cewa ka samu lafiya, kai kuma kana ganin cewa a'a ba haka ba ne. To sai aka ce ai za ka iya jaraba kanka. Ya ce maka kada ka yi azumi, kai kuma kana ganin bisa tajribarka da ka sani in kai azumin nan babu wata matsala. Amma yanzu fa maganar da likitan ya faɗa baka sani ba ko hakan tana iya faruwa.
Ko kuma ma kai baka sani ba in kai azumin za ka cutu ko ba za ka cutu ba, domin ba ka da wani experience akan wannan abun. To sai yake ta za ka iya jarabta kanka, sai ka ɗau azumin rana ɗaya ka gaya za ka kai shi, sai ka ƙara ɗaukar na rana biyu ka gaya za ka kai shi, har dai ya zamanto cewa ka fahimci cewa yin azumin nan zai cutar da kai ko ba zai iya cutar da kai ba. Wannan a fatawa ta Ayatollah Makarim kenan. Kuma abin da malamai suke faɗa, kada a ji muna cewa mutum ya sani yana da yaƙini. Cewa suka ce ba fa wai lallai sai kana da yaƙinin cewa azumi zai cutar da kai ba. A'a, ko ihtimali ne kake, tsammani kake, amma tsammanin ya kuna lahu an ya kuna lahu mansha'un uqala'iyun, ya zama wannan tsammanin da kai yana da tushe wanda mahankalta za su hankalce shi. Misali, idan da mutum kawai shi kenan haka kawai yana zaune ya ce kai, ba zan yi azumin nan ba, in ma na yi azumin nan zan cutu. Me dalilin ka? Kawai dai haka ne tunani. Kaga wannan ba wani abu ne wanda masu hankali za su karɓa ba. A ko kuma ya ƙi yin azumi a ce me yasa ba za ka yi azumin nan ba? Kai, in na yi azumin nan zan sha wahala. A to ai daman azumi ana shan wahala an yi azumi. Ka gaya min yaushe ne ake yin azumi wai a ce wai azumi salim ahalin mutum wai zai ji shi wai kamar ba azumi yake ba. Abin da nake nufi shine duk sanda za ka yi azumi ka san kana fa azumin nan, sai dai ka ce ba ka jin tsanani kamar irin na jiya ko kamar irin na bara. Kamar a ce misali akwai shekarar da aka ce an yi tsananin zafi, da aka yi tsananin zafin nan mutane kana zaune masu ƙarfin ma da jini a jika in suna azumin nan yawon bakinsu ya ɗauke, sai ka jika bakinka sau 100 amma maƙogaranka ya bushe kana ƙoƙarin ka faɗi. A lokacin nan muka yi ta gaya wa mutane a irin wannan yanayi fa da yawa fa wasu bai halatta su yi azumin nan ba. Akwai waɗanda suka yi ta faɗuwa suna cikin tafiya kawai sai a ga mutum ya yanke jiki fuf ya faɗi, ƙishirwa ta make shi. Wace bai halatta ku yi azumin ba tunda da wannan tsananin zafi, bai halatta ku yi azumin ba. Tunda in kun yi azumin kana cikin tafiya ka faɗi, wani in ya faɗin ƙarshen ta kenan, wani in ya faɗin komai yana iya samun sa. Sai aka ce to idan ya zamanto kana tsammani, amma tsammani ne wanda yake yana da tushe da masu hankali za su karɓa. Misali, wasu da suka san yanayin nan irin wannan, misali wani ciwo ne da mutum, sai wasu suka ce a irin wannan yanayi, masu irin wannan yanayi fa in sun yi azumin nan suna iya samun matsala kaza. To kaga a nan tunda suna da tajriba akan abin, suna da ƙwarewa, to ya kamata a ji maganarsu. Misali in abu ne aka ji aka karɓa aka gamsu, ko likita ne da ya gaya maka, likita ya ce maka ai in kai azumin nan zaka cutu, sai kaga to ai kai ba likita ba ne, kuma likitan nan da yayi ya ce maka in ka yi azumi zaka cutu, ai ba da kai ya gaya maka ba, sai da ya dan gwaggwada ka misali da abin gwadawa, ya dan sa ya ji numfashinka, ya ji kaza, ya dan auna jininka, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Misali fa bayan an yi aune aunen nan ya ce ma to fa in kai azumin nan, ko kuma ai likita din daman ya san me irin wannan cututtukan cewa ya fi kyau gare shi kada ya azumi. Tunda wani lokacin likitocin ba wai suna cewa mutum ka yi azumi ko kada ka yi azumi da cewa ai kai tsaye 100% in ka yi azumin nan za ka cutu ba. Yana ce ma tana iya wa yin azumin ya bayi zuwa kaza kaza kaza. To kaga tunda akwai wannan ihtimali din, ƙwararre likita ruju'i ne zuwa ga ahlul ikhtisas, ƙwararre ya gaya maka cewa yin azumin nan kana iya cutuwa, to in ka karɓi maganarsa ba abin zargi ba ne kai. In ka har ka gamsu da maganarsa, to maganarsa ka yi dogaro da abin da yake shari'a ma ta karɓa. Saboda haka nan suke cewa ko da tsammani zato ne kake, amma zaton nan ya samo tushe ne daga hanya wacce masu hankali za su karɓa, wakala'u za su karɓa. Kamar a ce ai ƙwararren likita ne ya gaya maka, kamar a ce wasu ne da suka san abin suka ƙware akan abin suka gaya maka, ko da ba likitoci ba ne. Kamar a ce kai bisa tajribar ka ta yau da kullum, yanayin da ta ka saba lamarin yau da kullum, ka fahimci cewa fa akwai tsammanin yin azumin nan zai iya cutar da kai, to wannan duk kana iya amfani da shi, babu matsala. Amma kamar yadda na faɗa na maimaita, ba fa ana nufin kawai mutum ya zauna ya ga dama ya ce ba zai iya yin azumi ba, ba haka ake nufi ba.
Kada a fahimci maganar kuskure, a ce a ai an ce kawai kaza, a ce ai an ce alwilaya, an ce kawai idan za ka yi azumi kawai kaji za ka sha wahala. A'a, ba mu faɗi haka ba, ba mu faɗa. Darar aka ce cutuwa, kuma cutuwa mu'taddun bihi, wanda in aka ɗauko aka ɗora abin a fifi za a ga eh lalle wannan cutuwa ce in kai azumin. Ita irin ta muke nufi. Daman azumi ana jin yunwa, daman azumi ana jin ƙishirwa, daman azumi ana jin galabaita misali, amma ai ana iya ɗaukewa, ai mutane suna iya jurewa. Irin wannan ba shi muke nufi ba. Muna nufin irin wanda in kai azumin kana iya samun rashin lafiya, in kai azumin kana iya faɗuwa misali, in kai azumin kana iya mutuwa misali, in kai azumin rashin lafiya tana iya dawowa, in kai azumin ciwon yana iya maka tsanani, in kai azumin ciwon yana iya ƙin warkewa, in kai azumin matsala matsala matsala, irin waɗannan su ne muke magana. Amma yau da gobe kullum da ake azumi, wannan ɗabi'a ce ta azumi, in ana yi akan ji yunwa, har ma ka ji cikinka yana ta ƙulululu misali, ko saboda ai bai ci ba, ɗan hanji yana ta motsa ba a zuba masa ba. In kai azumin har ka ringa jin kasala, in kai azumin ai abubuwa irin wannan, ai kaga wannan wani abu ne normal, ɗabi'i ne irin waɗannan muskiloli a azumi. A irin wannan ne za mu ga shi ma Ayatollah Sistani yake cewa idan mutum ya idza kana dararu al-mu'taddu bihi mutawaqqa'an wa yukhafu minhu fala yajibu siyamu. Idan akwai wata cutuwa, wannan cutuwar wacce ana iya la'akari da ita, ita ce misalin da ne zai sa ka rashin lafiya, zai sa rashin lafiya ta ƙi warkewa, zai sa ka suma, zai sa irin waɗannan abubuwan. To sai aka ce idan akwai irin wannan ana tsammani kuma ana jin tsoron hakan ya afku, to azumi baya wajaba. Bal idza adda ila halaki aw naqsin kana haraman. Kai idan yin azumin ya janyo cewa har za ka iya halaka, kamar ka mutu ko kuma ya zamanto cewa ka samu wani ciwo, ko kuma ka samu wata nakasa, ko kuma wani ciwo ya ƙi warkewa, irin waɗannan da nake faɗa, to ya azumin ma ya zama haram. Wa illa idan kuma ba haka ba ne, fa in sama raja'an. Amma a nan fatawa ta sai da Sani yana ce a idan ta yaya yanzu misali ina tsammanin azumi zai iya cutar da ni, kuma ina tsammanin ba zai iya cutar da ni ba, kaga baka da tabbaci kenan. To shine sai aka ce a nan za ka iya bin wata hanya. Hanyar ita ce za ka iya ta kamar yadda can muka ga Ayatollah Makarim yana magana cewa za ka iya jaraba kanka. Za ka iya jaraba kanka. In ka jaraba kanka kai dan azumin kwana ɗaya kwana biyu ne dan sama da haka, sai ka fahimci cewa fa eh lalle azumin nan baya cutar da kai. To kaga shi kenan yanzu ka samu tajriba za ka iya. Amma wata mahanga a nan cewa likita idan ya ce maka fa in ka yi azumi zai cutar da kai, tana iya yiwa yana ɗayan abu guda uku ne. Tana iya ya gaya maka cewa fa an tabbas 100% wannan azumin zai cutar da kai, ko kuma ya ce akwai tsammanin azumin zai iya cutar da kai, zai iya sa ma rashin lafiya, zai iya kaza. To kaga in ya ce akwai tsammani, in ka iya jarabawa ka ga cewa a bai sa maka ba, to kaga wannan. To amma wani lokacin ba tana iya ya ce maka yin azumin zai iya cutar da kai, ba lalle ne yanzu ne cutarwa ba. A'a, tana yi wa yin azumin nan zai haifar ma da wani abu wanda wannan abun nan gaba zai iya zama kaza, kuma daga in ya zama kaza ya zama irin waɗannan abubuwan, ya zama ba abu ne wanda lokaci ɗaya za ka ga tasirin haka ba. Saboda haka tana iya wa kai azumin watan Ramadanan gaba ɗaya ba tare da ka ji wani abu ba, amma a can ciki wannan mushkilan da ake ƙoƙarin a gaya ma ta samu. Tana iya yiwa haka. To shi isa ake cewa idan ya zama likitan da za ka yi muraja'a ka je wajensa, ya zama na likita ne, ƙwararren likita, kuma ya san yana da damuwa da addini, ba kawai wanda so yake ma watakila ya sa mutane su ƙi yin azumi ba ne. A'a, ka san wannan mutum ne mutadayyin, mai damuwa da addini ne, zai gaya ma abin da zai amfanar da kai ne, shi ma yana son addinin. To wannan kaga bi ɗabi'atil hal, kai ma a matsayin ka na mai addini, in ya gaya ma za ka samu nutsuwa a ce a akwai wani likita da muka taɓa haɗuwa da shi, Likita nan bawan Allah ne, mutumin kirki ne, iya ƙoƙarinsa in ka je gurinsa sai ya lura da kai cewa a ga abin da zai iya taimaka maka ma ka yi azumin. Shi ba ma so yake a yin azumin ba, so yake ma ya maka abin da zai taimaka maka ka yi azumin, ka samu lada, shi ma ya samu ladanka. Kaga irin wannan in ya gaya maka za ka samu nutsuwa. Amma in ka samu ga wani can wanda shi bai damu da addinin ba, so yake ma ya ringa sa mutane ya ga ba azumin suke ba da fake irin waɗannan abubuwa, ko kuma ma ya zo ne mishan yake wa mutane, yana ƙoƙarin ta hanyar da sunan magani ya ƙoƙarin ya sa mutane kar su yi azumi, to kaga wannan zai iya sa maka shakku. To sai aka ce a nan idan ya zama na mutum a fatawa ta Ayatollah Sistani, in ya zama mutum yana tsammanin azumin nan zai iya cutar da shi, kuma yana tsammanin azumin nan ba zai iya cutar da shi ba, sai ya ce to za ka iya yin azumin nan raja'an. Ma'ana raja'an shine ka yi azumin nan da fatan cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi wannan azumin, ba kana nufin yin azumin nan da cewa fa lalle wannan azumin ka yi azumi ne a matsayin azumi ba zai cutar da kai ba, ka yi shi ne da fatan Allah ya karɓi azumin. Da kai azumin nan sai ta bayyana fa azumin nan bai cutar da kai ba, sai ce to wannan azumin saha ya inganta an kai haka. Wato kenan tun farko kada ka tashi da nufin cewa fa yanzu ina yin azumin nan a matsayin ba zan cutu ba kawai kuma na yi azumi na yanda aka ce. A'a, za ka yi shi ne da fata da nufin cewa ya Allah, wannan azumin kenan ina yin sa ne da fatan ya zamanto cewa karɓaɓɓe kuma bai cutar da ni ba. Bayan ka sha ruwa ta tabbata kuma bai cutar da kai ba, sai ce to azuminka ya inganta. To kun ga wannan ta janibin wanda yake tsammanin azumi zai cutar da shi, ko kuma in sake maganar a ce duk wanda ya san cewa bisa yaƙini yin azumi zai cutar da shi, yaƙinin nan ko dai ka same shi ne ta experience naka, ta ƙwarewa taka da ka samu, ko kuma ta hanyar ainihin likita da ya gaya ma, ko ta hanyar wasu masana da suka gaya maka cewa in ka yi azumi a irin wannan yanayi azumin nan zai cutar da kai, zai sa ma rashin lafiya, zai sa rashin, ko ya sa rashin lafiya ta ki warkewa, ko ya sa ma raɗaɗi, ko kuma ya dawo ma da rashin lafiya, sai ya zama na ka sami yaƙini, to a nan bai halatta kai azumin ba. Idan ka yi azumin a irin wannan yanayi azumin naka bai yi ba. Amma za ka iya jaraba kanka kwana ɗaya, kwana biyu, musamman idan kana tsammani. Abu na biyu shine cewa idan kana tsammanin azumin nan zai iya cutar da kai, to shi ma za ka iya jaraba kanka akan wannan azumin. A fatawar Sayyid Sistani ka yi shi raja'an, da fatan cewa na yi azumin nan da fatan ya zama karɓaɓɓe kuma ya kasance cewa daman bai cutar da ni ba, dan sai bai cutar da ni ba ne zai zama karɓaɓɓe. Idan ka yi haka sai ta tabbata kuma azumin nan bai cutar da kai ba, to wannan azumin naka ya inganta. Amma akasin haka kuma shine man ya taqidu anna siyama la yadurruhu, wani mutumin da yake da i'tiqadi ya tabbatar 100% cewa in yayi azumin nan ba zai cutar da shi ba. Misali likita ya ce maka an kayi azumin nan ba zai cutar da kai ba, kaga ai sai ka gamsu da shi 100%, ko kuma bisa tajriba shakhsiya kai ɗin ka saba daman in kai azumin baya cutar da kai, sai kai azumin. Ko kuma wasu suka gaya maka cewa fa in kai azumin nan ba zai cutar da kai ba, kuma sai ka gamsu saboda mutane ne masu lissafi, sai ka gane cewa azumin ba zai cutar da kai ba. Amma bayan ka yi azumin nan, an sha ruwa, sai ta bayyana fa wallahi azumin nan ya cutar da kai. To a nan azumin ka yayi ko bai ba? Aka ce azumin ka bai ba. Ma'ana idan kana tsammanin azumi zai cutar da kai, bai halatta kai azumin ba. In ka sami yaƙinin azumi ba zai cutar da kai ba, sai ka yi azumin kuma sai ta bayyana azumin ya cutar da kai, to azumin naka bai ba. Saboda ala ayi halin yin azumi tare da azumin nan yana cutar da kai, sawa'un ka san da zai cutar da kai ko baka san zai cutar da kai ba, wannan azumin naka bai yi ba. Wannan ita ce fatawa ta maraji'u na makaranta ta Ahlul Baiti. Za mu karanta ka gani cewa fatawoyin wasu daga cikin maraji'u a cikin nan za mu ga sai da Sistani yana cewa Yana cewa idza kana dararu mu'taddan bihi, idan cutuwar wata cutuwa ce da mu'taddun bihi ne, cutuwa ce wacce za a iya la'akari da ita, za a dogara da cewa eh, wannan cutuwa ce. Ina ta ba da misalinta, kamar cutuwar da ta sa maka rashin lafiya, kamar cutuwar da ta sa rashin lafiyar ka ta dawo, kamar cutuwar da ta sa maka tsananin raɗaɗin ciwo, kamar cutuwar da ta dawo maka da rashin lafiya, kamar cutuwar da ta sa rashin lafiyar taka ta ƙi warkewa, lamarin ma ya ƙara dagulewa. To wannan wani abu ne mu'taddun bihi, abu ne wanda za a iya la'akallansa a bisa gurin mutane su ga cewa da matsala. To saboda haka sai yake cewa idan haka ta faru, to azumin ka bai ba, amma bisa ihtiyadi na wajibi. Ayatullah Makarim shi ma yake cewa in dai bayan kayi azumi, da kana ganin azumi ba zai cutar da kai ba, sai ka zo kai azumin nan a matsayin ba zai cutar da kai ba, bayan kayi azumin nan sai ta bayyana cewa fa lallai azumin nan ya cutar da kai, to azumin nan naka ɓatacce ne, bai yi ba. Saboda haka lallai kenan mutanen mu ya kamata a kalli wannan mas'alar kallo na idan basira. Ana gaya min cewa lokaci ya da za mu tafi takaitaccen hutu, wanda idan mun dawo za a buɗe layi na kiran wayoyi da kuma turo saƙonni. Don haka sai a kasance tare da mu, da zarar mun dawo layi za a buɗe shi, a kasance tare da mu. To masha Allah, barkanmu da dawowa daga wannan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kafin mu tafi wannan takaitaccen hutu, muna magana ne akan idan mutum ya san cewa azumi zai cutar da shi, bai halatta yi ba. Idan kuma ya san cewa azumin nan ba zai cutar da shi ba, sai kuma ya yi azumin, sai ta bayyana azumin ya cutar da shi, to wannan azumin nasa da ya har wala yau bai yi ba. Lokaci ne an buɗe layi domin kiran waya, domin tambayoyi ko neman ƙarin bayani ko ba da gudunmawa a cikin wannan shiri namu na hukunce-hukunce. Akwai namba kamar yadda aka saba wacce ake kiranmu a shi wannan shiri, wacce ake kiranmu kai tsaye, ita ce +234 70 20 90 7171, wato alamar tara 234 7020907171. Wannan ita ce namba wacce za a kirawo mu kai tsaye ko kuma a turo saƙo na SMS domin tambaya ko neman ƙarin bayani a cikin wannan shiri. Hakanan akwai wata ita kuma namba wacce ake turo saƙo ta hanyar WhatsApp kenan, ko kuma wato a turo sauti dai ta hanyar WhatsApp, ko ma a kira ita wa nambar ta WhatsApp ɗin, a kira ta ta WhatsApp don tambaya ko neman ƙarin bayani a cikin wannan shiri, duk za a iya yi. Wannan ita ce +98 9102 527005, wato plus kenan 98 10 25 27 005. Wannan ita ce namba wacce za a iya ainihin kira ta WhatsApp ko kuma a turo da saƙon tambaya, saƙo na text na rubutu ko kuma ainihin na voice. To, salamu alaikum, an ce akwai wani akan layi.
Amu alaikum salam wa rahmatullah.
To barkanmu dai, da fatan kuna lafiya.
Lafiya kalau, an tashi lafiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da wa muke magana?
Tana magana da Ibrahim Aligo daga Gwammaja National Orthopedic da Hospital.
To Malam Ibrahim Takwara, kai ne kenan, da fatan kuna lafiya. Masha Allah.
Ya ibada?
To alhamdulillah, madalla.
Masha Allah, tambayar da nake da shi ga mata malam.
Na'am.
Yau game da batun kama a cikin azumi, to wani lokacin misali in mutum ya yi mu'amala da iyali, ruwan da sanyi haka, ko kuma wani dalili dai babu ruwa mai zafi da sauransu, ko kuma ruwan imam din ya komai da komai.
Na'am. Na'am. Wato To idan na fahimci tambayar, ana so a ce menene hukuncin wanda janaba ta same shi da daddare, Kafin alfijir ya keto, sannan kuma akwai sanyi, ba zai iya yin wanka da ruwan sanyi ba.
Ya alaga ta malam. An ƙara ɗaukaka.
Saboda haka yanzu ya zai? To a nan abin da zai shine zai iya yin taimama. Idan ya ɗan duba ya duba ba yadda zai samu, watakila daman ɗan gas ya yi tsada, babu ɗan gawayin da za a sa, babu kananzir, ba waye, ko kuma ba abin siya da sauransu. To a nan mutum sai ya taimama. In ya yi taimama ta ɗauke masa wannan janaba ɗin, saboda ba zai iya amfani da shi wannan ruwan ba. Na'am.
Na'am.
Na'am. Yawwa.
Allah saka da alkhairi.
To Ilahi amin, insha Allah. Madalla.
To Allah ya ƙara ɗaukaka.
To ilahi amin.
Allah ya ƙara ɗaukaka.
Ilahi amin.
Allah ya karɓa ibada.
Ilahi amin. Masha Allah. Madalla. To assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalamu, da wa muke magana?
Allah gafarta malam, barka da aiki.
Barka dai, da fatan kuna lafiya, da wa muke magana?
Lafiya galau, ana magana da Muhammad Umar daga nan Kano.
To Malam Muhammad Umar daga Kano, barkan mu dai.
Barka ka dai, Allah gata malam. Muna muku fatan alheri ƙwarai.
To lima ne muku fatan alheri.
Muna jin daɗin yadda ake faɗakar da mu, ake wayar da mu, kuma muke fahimtar addini daga makarantar Ahlul Bait.
To masha Allah.
Muna godiya ƙwarai.
To masha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya amfana da mu.
Abin da nake son malam a yi mun bayani shine, afwan, shine shin Allah gata malam, yaushe ne lokacin buɗe baki ne, yaushe ne lokacin da kuma ake yin sahur?
Na'am. To mun dan a shiri na farko, ko in ce a shiri kamar guda na uku da suka huce, mun ɗan yi dogon bayani akan yana da kyau bayan mun ba za mu ba da amsa, amma in so samu ne yana da kyau a ɗan saurari shi, kamar ba na shirin jiya ba, akwai shiri kamar na shekaran jiya mun yi bayani mai ɗan faɗi akan haka,
To lallai kan bana kusa, ban saurara ba ƙwarai, to amma zan bi hanyar da ake saurara da insha Allah.
To babu laifi, kuma an saka shi ma a cikin YouTube na Alwilaya da kuma WhatsApp na ita Alwilaya din, an saka shi wannan shiri din. Alayi halin zamu ba da amsa. Abinda muka faɗa shine cewa lokacin da ake yin sahur, wato loko mu ce lokacin da ya halatta mutum ya ci gaba da ci da sha da aikata abin da aka ce mai azumi kada ya aikata da rana, shine kafin alfijir ya keto. Wannan lokacin alfijir yana ketowa, to shi kenan ya haramta gare shi. Amma sai aka ce, a ya za a in gane cewa alfijir bai keto, ko kuma kada ya zamanto cewa ina cin abu alfijir ya keto? Sai aka ce to ka ɗan rage wasu 'yan wani ɗan misali ɗan minti ko rabin minti, ta yadda kana da yaƙinin cewa idan alfijir zai keto misali ƙarfe 5:30 ko ƙarfe 6, to ka san cewa alal aƙalli 6 saura minti 1 idan agogonka daidai ne, to in ka bar ci, ka bar sha, ka bar aikata wani abu, to yanzu kana da yaƙinin akwai minti 1 tsakanin cinka da shanka da kuma ketowa alfijir. Kaga kenan anan ka sami yaƙinin babu wani ɓangare na abinci da ya shiga cikinka ko abin sha da ya shiga maƙogaranka ta hanya ka alhali alfijir ya keto. Wajen kuma shan ruwa muka ce akwai fatawa guda biyu tsakanin mashuhuri na ahlus sunna shine idan rana ta faɗi a wannan lokacin suke shan ruwa. Mashuhuri na Shi'a Imamiyya shine bayan rana ta faɗi sai wannan jan haske na gabas, alhurmatul mashriqiyya, sai ya kauce. In wannan jan haske na gabas ya kauce, wanda ana kaddara cewa yakan ɗauki minti 15 zuwa 20 daga faɗuwar rana zuwa wannan, shine mashuhuri na malamai na imamiyya musamman mu'asirun suka faɗa. Amma duk da haka akwai malaman na Shi'a Imamiyya da suka tafi akan cewa ai za ka iya shan ruwa lokacin sallah, da lokacin shan ruwa shine wannan lokacin da rana ta faɗi. Wannan daga cikin wanda suka tafi akan wannan akwai Ayatullahi Bahjat, mun yi magana ya tafi akan haka. Saboda haka Mutum dai yana iya komawa ne ga mujtahidin da yake takali da shi. Kuma muka ce wannan ba wata mas'ala ce ta tada jijiyar wuya ba, ba mas'ala ce ta samun matsala da rigima ba. Mu ce a kaga waɗancan azumin su ba daidai suke ba, in rana ta faɗi suke shan ruwa alhalin jan haske bai tafi ba, duhu kaza kaza irin wannan. Muna so ya zamanto cewa an samu taƙarub, wato cewa yanda ka fahimci wannan abin na fiƙihu, to wancan ma in su ma a fatawarsu ga yadda suke, babu wata matsala, shi yayi kai kai, babu wata matsala. Wanda ke shan ruwa daga lokacin da rana ta faɗi ya sha, ya ga cewa wanda kuma sai bayan nan da humra mashiriƙiya ta tafi zai sha, ya ga cewa babu wata matsala, shi ma ya sha abinsa. To in aka tafi haka sai ya ga cikin al'ummar musulmi an zauna lafiya. Mu abin da muke ta fafutukar mu nuna. Na'am, na'am, kamar ana magana ko? Na'am. To ala ayi halin abin da muke ta faɗa muna so a cikin fiƙihu ɗin mu ƙara nuna cewa shi saɓani na fiƙihu da fahimtar fiƙihu abu ne wanda yake ɗabi'i ne, an saba da shi a cikin tarihi na musulunci, kuma babu ranar da za ka zo ka hana mutane samun irin waɗannan saɓaninnika na fatawoyin fiƙihu ɗin. Sai dai kawai a ringa wa juna uzuri. Idan fatawar wannan malamin ko wancan marjayin ko wancan da yake takalidi da wancan ko wancan da yake bin wancan mazhabar banda ta wancan, to shi ma fahimtarsa yana iya amfani da ita, kai ma kai amfani da fahimtar ka, to za a samu zaman lafiya a cikin al'ummar musulmi. Amma dai babban tashin hankalin shine wasu su ringa ɗauka ta su kaman Allah ya turo su ne su hana kowa ya yi abin da ya gane, wai sai abin da suka gane za ka yi. In kai naka su ce kai kafiri ne, kai ɗan bid'a ne, kai baka iya ba, kai kaza. Wata ran kuma sai su zo ka gansu suna yi, sun warware maganar tasu, sun ce ai daman saboda kaza suka ce kaza. To ala ayi halin wannan dai addini mas'uliya ce mai ƙarfi akan mu. Kada a manta dai layi a buɗe yake. Lambar da ake kira domin wato kai tsaye ita ce +234 70 20 90 71 71. Wannan ita ce namba wacce za a iya kiran mu kai tsaye domin tambaya ko neman ƙarin bayani. Hakanan akwai ita namba da kuma za a iya ainihin turo saƙo ta WhatsApp ko kuma a kira kai tsaye ta WhatsApp ɗin ko kuma a turo voice haka. Ita ce +989 102527005. Wannan ita ce namba da za a turo. To akwai tambayoyi da suka iske mu, wasu kuma tun daga baya ne ma ba mu samu ba da amsarsu ba aka tutturo mana su. Akwai wani da yake tambaya yana cewa assalamu alaikum Malam Ibrahim Abdullah, ina maka fatan alkhairi, muna godiya sosai da gudunmuwa da ake bayarwa. To muna amsawa, kai ma mune maka fatan alkhairi. Wannan kuma yana cewa assalamu alaikum Malam, da Allah ina da tambaya, ni ne ina aiki a wani kamfani, amma shugabanmu a wajen yana sa mu mu rubuta abin da ba haka yake ba. To menene hukuncin yin haka? To a nan za mu ga cewa idan rubuta abin da ba haka yake ba kamar yaya? Misali in an sai abu kaza a ce a ƙara kuɗi ko kuma a ce an ɗau kaza, ba in dai abu ne da ya ƙunshi ha'inci a cikin aiki, to kaga bai halatta ba a yi mutum ya ha'inci kuma. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barka dai. Na'am. To kamar wayar tasu ta katse, insha Allah sai a ci gaba da ƙara jarabawa. Ba mu iya fahimtarsa ba amma wayar tasa ta katse. Na wani lokacin idan aka yi kira saboda yanayin network sai ka ga cewa mu muna magana mutum baya ji ko kuma shi yana magana ba ma ji. Duk hakan tana iya kasancewa, ya danganta da irin ƙarfin network ɗin da mutum yake tare da shi. Lambar dai da ake kira ita ce sifili ko mu ce +234 70 20 90 7171. Wannan ita ce namba wacce ake yin kira a cikin wannan shiri da muke yin sa yanzu kai tsaye. To wannan da yake tambaya na assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, barka dai.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
To
mu muna jin ka, ka ci gaba da magana, mu muna ji daidai, ka ci gaba da muna ji, ka ci gaba da magana. Eh, muna jin ka, muna ji, ci gaba da magana, yi magana, za mu ci ka insha Allah. Na'am.
Bana jin ka, bana jin ka.
To ina jin malam yana jin mu ta TV ne. To salamu alaikum. Malam yana jin mu ta TV ne haka, da idan aka kira din aka dan rage sautin TV aka saurare mu ta waya, to shine za a ji mu kai tsaye, saboda lokacin in ana ji ta TV din zai zama abin ya cakuɗe, ba a iya jin sauti din yadda ya kamata. Na'am. To a taƙaice ina ba da amsa ta wannan bawan Allah cewa lalle shi ha'inci irin wannan, an ba ku amana da shi shugaban da yake sa a rubuta abin da ba daidai ba, da kai kuma da kake tare da shi, lalle bai kamata, bai halatta ba a je a aikata abin da yake saɓanin abin da aka ɗauke ka aiki a kansa, kuma saɓanin abin da yake daidai. In aka yi haka zai zama an yi ha'inci. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke magana? Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke magana? Na'am, assalamu alaikum. To a bisa zahiri dai kamar malam shi ma baya jin mu. Na'am, to ina ganin malam ko zai ƙara kira ko kuma zai ɗan matsa daga inda yake domin ya zamanto cewa mun iya jinsa. Yawwa. To akwai wani ma yana da tambaya, yana cewa assalamu alaikum malam. Na'am, yana cewa assalamu alaikum Sheikh Ibrahim Abdullah, barka da wannan lokaci, yaya ibada? Don Allah ina da tambaya akan shigo da kayan da yake gwamnati ta hana a shigo da shi, wato smuggling. Na to salamu alaikum. Assalamu alaikum. To kamar dai network din yana da yar matsala, malam ma wanda ya kira. To assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barkanmu dai, da wa muke magana?
Muna magana da Umma Aliyu Mukhtar.
To masha Allah, Umma Aliyu, da fatan kuna lafiya.
Lafiya, ya ibada?
To alhamdulillah, madalla.
Malam, tambaya ne akan
Na'am.
matar da suka kwana da mijinta suka ɗauki azumi kuma ba su yi wanka ba, me hukuncin azumin su?
To idan bisa ganganci suka wayi gari da janaba, suna sane sun san cewa wanda janaba ta same shi da daddare wajibi ya yi wanka kafin alfijir ya keto, sai suka yi kunnen uwar shegu, sai suka bari suka yi sakaci, to wannan abu biyu ya hau kansu. Na farko azumin ya karye kuma dole ne su riƙe baki har lokacin shan ruwa. Na biyu kuma fa kafara, za su rama wannan azumin sannan kuma za su yi kafara. Don ga abin da ɗan nauyi kenan. Amma idan ya zama ba bisa ganganci ba ne, a'a, an saba idan haka ta faru akan iya farkawa a tashi kafin alfijir ya keto, sai ran aka samu saɓani, an kwanta, ɗan adam ajizi, sai bacci ya ɗauke ba a iya farkawa ba, sai kawai an farka sai aka wayi gari ai alfijir ya keto, alhalin an saba tashi kuma ma ana niyyar da aka kwanta ɗin a tashi yadda aka saba. To in wannan ne, to shi kenan ta'ammudi aka ce, ganganta yin haka. In ba bisa ganganci aka yi ba, babu komai. Na'am.
To Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana.
To Ilahi amin, tare da ku.
Mun gode.
Masha Allah, muna godiya. Madalla.
Zuwa lafiya.
To masha Allah, muna godiya, a sa ma addu'a. Na'am. To wannan bawan Allah da yake tambaya akan abin da ya shafi wato a smuggling ɗin kaya, to sai mu ce to ita tunda kowace ƙasa akwai hukunce-hukuncenta, akwai dokokinta da take tafiya a kansu a ita wannan ƙasa. Da yawa wasu ƙasashe, idan dai har ƙasashe ɗin bisa adalci aka yi aka sa dokar shigo da wani abu, za ka ga cewa ana yin haka ne domin amfanin ƙasa. A ƙa'ida ɗin za ka ga idan ƙasa ta hana shigo da wani abu, to In dai a bisa tsari aka yi shi, ba interest ne na wasu mutane daban ba, ba kuma kuntatawa ba, kuma rashin tsari ne ba, kawai wasu ne dai ko suka ga dama suke son cimma wasu muradu ko cika wasu muradu. In dai ƙasa ce a matsayin ƙasa, to ai akan hana shigo da wasu kayayyaki ne domin ƙarfafar ita ƙasar. To akwai wani akan layi, to ya yanke. Akan hana yin fasakorin wasu kayayyaki ne domin amfanin ƙasar. Alal misali, idan akwai wani abu da ake yi, ake wato sana'anta shi a cikin wannan ƙasa, in na noma ne ana noma shi a wannan ƙasa ɗin, to ana so a ƙarfafi su kamfanonin cikin ƙasa, a ƙarfafi noman ƙasa. To idan har gwamnati ta samar da yanayin da za a yi noman, a samar, an ba wa manoma taki, an ba su horo a kan yadda misali za a su iya yin noman nan ya amfanar da ƙasa da waye da sauransu, wannan kai tsaye kaga ai amfani ne ga al'umma. To kaga bisa la'akari da ai ƙasashe sukan sanya irin wannan dokokin na hana shigowa da abubuwan da ba a da ake da su a ƙasa domin ƙarfafa tattalin arzikin ƙasar, domin ƙarfafa kamfanonin ƙasar, domin ƙarfafar waɗanda suke samun sana'a, domin kuma wato a samu wato tattalin arziki ɗin ya zamanto cewa watakila wani abin an shigo da shi daga waje, idan kuɗinsa 1,000 ne misali, to watakila in aka ƙarfafi aka tallafi kamfanonin gida, ka samu cewa bai fi 700 ko 800 ko ma rabin kuɗin ba, a ce 500 misali. Irin wannan kaga fa'idoji da yawa. To irin wannan yanayi, idan doka gwamnati ta sa kada a shigo da abu, to bai halatta a shigo da wannan abun ba. Saboda menene? Shigo da shi ɗin zai zama dalili na lalata tattalin arzikin ƙasa da gurgunta ƙasa. Ƙasa ya zama na bata dogara da kanta ba, ƙasa ya zama na ta dogara da wasu ƙasashe daga waje. Wannan kuma idan an ce ƙasa komai nata ta dogara da wasu ƙasashen ne, to akwai haɗari a gare ta. Duk sanda wasu matsaloli suka samu, to kaga kenan zai zamanto cewa a ita ƙasar ta rasa wannan abin, al'umma sun shiga cikin halin kaka na kayi. Wannan kuma kaga kenan abu ne wanda an sanadiyar yin wato ainihin sanadiyar jefa al'umma cikin matsala. To a taƙaice dai kenan, Allah ya sa mu dace. Masana tattalin arziki su ne sasi bayanin wannan irin illar da ainihin kawo kayan waje da sauransu, musamman ƙasashen da suke da ci gaba da na masana'antu, da za mu ga cewa babu wata ƙasa wacce ita akan kanta wai ta 100% ta wadatu a biran wani abu da za a shigo daga wata ƙasar, da tana yin wani abun, wani abun ana shigo mata da shi. Allah dai ya sa mu dace. Na'am. Wannan yana tambaya yana cewa, assalamu alaikum Malam Ibrahim Sheikh, assalamu alaikum Sheikh Malam Ibrahim Abdallah, ina yi maka fatan alkhairi. Ina ta ƙoƙarin na samu nambarka. To insha Allah za a samu, tunda mun gani za a yi magana. Wannan kuma tana ce, assalamu alaikum, ni ce Hajiya Rabi daga Najeriya. Malam, ina da tambaya akan mata masu sana'a, akan mata masu sana'a, ita ma su ma sai sun fitar da zakka ko khumsi? To mun sha faɗan wannan cewa ai ita mas'ala abin da ya shafi zakka, akwai abubuwan da ake fitar musu da zakka mun faɗa, kuma akwai abubuwan da ake fitar musu da khumsi. Ina ga idan har Allah ya sa an ƙara bibiyar shirin da muka gabatar a jiya, mun amsa wannan tambayar, babu matsala, za a iya turo miki da wannan voice ɗin wanda muka an fitar da shi. Ana iya turo miki da audio ɗin karatun sai a saurara insha Allah ta'ala. Na'am. Akwai wani bawan Allah shi ma da yake da tambaya, yana cewa, assalamu alaikum Malam Ibrahim Abdallah, da Allah a taimaka min da karatun khumsi. To babu laifi, insha Allah za a turo maka. Wannan ma yana cewa, assalamu alaikum Alwilaya, ina gaishe da duk malaman da suke ba da gudunmawa a cikin wannan tasha mai albarka, gaskiya muna amfana. Don Allah yana so a turo min karatu akan umara, saboda da ni da wasu abokaina Muna son za mu yi umara, to muna son hukunci na makarantar Ahlul Baiti. To babu laifi, insha Allah za a turo maka da wannan karatu na umara in Allah ya so ya yarda. Sannan wannan ma kada a manta dai, har yau dai lokaci ne na kira. Akwai ita dai namba ɗin nan da ake kira da ita, ita ce +234, in kuma ka ga dama ka sa 00234 70 20 90 71 71. Wannan ita ce namba wacce ake kira a wannan shiri kai tsaye. Sannan kuma akwai namba da ake turo saƙo na WhatsApp wanda ita ce +9H 1 +9H 91 02 52 70 05. Wannan ita ce ake turo da saƙo ta hanyar WhatsApp ko kuma a ma kira, a kira kai tsaye ta hanyar WhatsApp don. To kafin mu ci gaba, akwai dai wannan saƙon da ya cewa wannan shiri ne da yake zuwan muku a kwanaki 5 a cikin watan Ramadana mai albarka, a ranakun Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba. Kuma ana fara shi ne da ƙarfe 10:30 agogon Najeriya da Nijar, a gama shi 12 saura minti 5 ko in ce 12 da yadda yanayi ya kama, insha Allahu ta'ala, har zuwa ƙarshe na wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Ga wata baiwar Allah tana cewa, assalamu alaikum malam, don Allah na ji an ce akwai addu'o'i da ya kamata ma'aurata su ringa karantawa musamman saboda su samu albarkar ɗa idan sun yi mu'amala. To ala ayyi halin akwai su ƙwarai da gaske, kuma ina zaton akwai dai su waɗannan tambayoyin da aka tura wasu. Kamar misali akwai irin wannan ba 'yan kwana biyu da suka wuce da muka taɓa tura wasu, ga ta nan yana ga addu'an nan. Akwai wani hadisi daga Imamu Bakir alaihi salam yake cewa idan mutum ya yi niyyar ya kusanci iyalinsa to ya karanta wannan addu'a: Allahumma rzuqni waladan waj'alhu taqiyan zakiyan laysa fi khalqihi ziyadatun wala nuqsanun waj'al aqibatahu ila khair. Cewa ya Allah, ka azurta ni da ɗa, ka sanya shi ya zama mai taƙawa, mai tsoron Allah, ya kasance tsarkakakke, ya zamanto a cikin halittarsa babu daɗi babu ƙari. Wato Allah ka sa ya zama mai halitta, lafiyayyar halitta. Waj'al aqibatahu ila khair, ka sanya ƙarshensa zuwa ga alkhairi. Kun ga wannan addu'a ce mai muhimmanci. Ka roki Allah ya baka ɗan, na farko ya zama mutumin kirki, sannan ya zama lafiyayye, jikinsa yana da lafiya, ba naƙasa ba tawaya a tare da shi, babu kuma wani abu na aibi a tare da shi. Na'am. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum. To kamar ana jin mu ta TV, a ɗan ji mu ta waya. Na'am. To ina ga kamar wayar ta yanke. Wannan addu'a ɗin ƙwarai da gaske tana da ma'ana, tana da muhimmanci. To akwai wani akan layi, to shi ma dai kuma ta wayar tasa ta yanke, sai a ci gaba da jarabawa insha Allahu za a samu. Wanda yana cewa na'am, muna karanta waccan. Haka dai akwai wata addu'a ɗin daga Imam, na'am, akwai wata addu'a ɗin daga Imam Ali ibn Abi Talib yana cewa na'am. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wayar ta katse ita ma. Na'am, akwai wata addu'a ɗin daga Imam Ali yake cewa lokacin da mutum zai kusanci iyalinsa to ya karanta wannan addu'a: Bismillahi wa billahi Allahumma jannibni ash-shaytana, Allahumma jannibni ash-shaytana wa jannibi ash-shaytana ma razaqtani. Cewa da sunan Allah Kuma saboda Allah, ko kuma da sunan Allah saboda Allah. Ya Ubangiji, ka nesantar da shaiɗan, kuma Allah ka nesantar da ni daga shaiɗan, kuma ka nesantar da shaiɗan daga ɗan da ka azurta ni da shi. To ita ma wannan addu'a ɗin ake cewa idan ainihin ma'aurata, musamman miji, yana karantawa a yayin neman zuriya, to insha Allahu ta'ala Allah ta'ala zai kare ɗansa, ɗan da za a haifa namiji ne ko mace, Allah zai kare shi daga sharrin shaiɗan. To Allah ya kare mu da ku da mu da ku da zuri'a mu baki ɗaya daga sharrin shaiɗan. Wannan ma bawan Allah shi kuma yana cewa, assalamu alaikum malam, barka da wannan wata na Ramadan. Don Allah ina so na nemi alfarma a yi min addu'a, ina da buƙatu Allah ta'ala ya biya min. To mu ma muna buƙatar kai mana addu'a, buƙatu suna nan fal ciki. Kowa idan ya buɗe cikinsa sai ka sha mamaki. Wani yana ganin ka fes fes, amma godiyar Allah ce ta cika ka. Kai ma kana da matsaloli, babu wani wanda ba shi da matsala, sai dai ta wani tafi wani. Fatan mu gaba ɗaya, duk mai wata buƙata ta alkhairi, ya Allah muna kamun kafa da fiyayyen halitta annabin rahama Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya Allah muna kamun kafa da iyalan gidan annabin ka tsarkaka. Ya Allah muna kamun kafa da zatinka. Ya Allah muna kamun kafa da sunayenka. Allah ka san bukatunmu, ka san abin da ya dame mu, ka biya mana bukatunmu. Waɗanda suka ce mai musu addu'a, mun san su ko ba mu san su ba, Allah ka san bukatunsu. Ya Allah dan arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ka biya musu bukatunsu na alkhairi. Na'am. Sannan akwai wani dai bawan Allah shi ma da yake cewa, assalamu alaikum, sunana Alhaji Ahmad, ina bibiyar karatuttukan da kuke gabatarwa a Alwilaya ko da yaushe, sai dai duk lokacin da na yi kira ba na samu. Ina ci gaba da jarabawa ko Allah zai sa na samu. Ni ne Alhaji Ahmad. To Alhaji Ahmad, haka al'amarin yake. Wani lokacin kaga dai misali yanzu din ana dan kira, mutane suna kira, amma kuma ko ya ji baya jin mu, ko mu ji ba ma jin sa. Wasu kuma in suka kira, in network ɗinsu yana da kyau sai ya ga ta shigo, wasu kuma su ce ma suna ta kira ɗin bai shigo ba. To duk dai wani abu ne da yake kasancewa harka ce ta harkar na'urori da harkar sadarwa. Wannan wani abu ne normal da ake fuskanta a cikin ainihin rayuwar yau da kullum ɗin, sawa'un a TV ne ko ba a TV ba ne. Na'am. To a nan ma akwai wani bawan Allah, bari in gani wannan wanda ba audio ba, akwai wanda ya turo voice. To ba za mu iya sauraron voice ɗin nasa ba, amma wannan yana cewa, to assalamu alaikum. To wannan lambar tasa ta katse kenan. To ana kira ɗin amma kuma waya tana katsewa, sai a ci gaba da jarabawa. Lambar dai da ake kira kamar yadda na faɗa ita ce a +234 70 2090 7171. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To wai ita ma ta yanke, an samu yar tangarɗa ɗin kenan. To a dai ci gaba da jarabawa, insha Allahu ta'ala za a same mu. Na'am. Akwai wanda yake tambaya yake cewa, na'am, na fara ka abu da yake cewa, assalamu alaikum malam. Na to assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Alo, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
To barka da wa muke magana?
Ina magana da Sa'idu.
To Malam Sa'idu, da fatan kuna lafiya.
A lafiya kalau malam.
To masha Allah, me kuke? To mun gode Allah, me kuke tafa da shi? To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am.
Allah saka muku alkhairi.
To ilahi amin.
Wannan ƙoƙari da kuke ta bamu ilimin muka gashi nan muna jin daɗin shirye-shiryen na malam.
To masha Allah, alhamdulillah.
Saboda ba wa ki saboda muna kauye muke, muna lungu, amma samu wala na mun samu karanta babba.
To alhamdulillah, alhamdulillah, ai hadafin kenan.
Allah ba ka babba saboda gunda muke lungu ne.
To
ala mutan ma babu yadda ya saboda hakan Allah hore maka da makala.
Allahu akbar. Allahu akbar. To masha Allah. To alhamdulillah, alhamdulillah. To Allah ya amfana da mu baki ɗaya.
Muna fata. Ilahi amin.
To.
Muna fatan addu'a, mana samu addu'a.
To.
Wannan kauye na da muke ciki, Allah fahimtar da al'umma. Allah fahimtar al'umma, saboda wannan kauye a cikin laruri kadai ne a kauyen nan wala.
Na'am. Haka ne ƙwarai da gaske. To masha Allah. To masha Allah. To madalla. To masha Allah. To Allah ya biya mana dukkan bukatun. To masha Allah. To malam to malam da yake magana, to masha Allah, muna godiya sosai. Malam yana maganar a yi addu'a. Na'am, a yi addu'a, mutane su fahimci wannan haske kenan na Ahlul Bait. To dama da abin da muke ta faɗa cewa mu muna cewa ne ga irin gado turath na gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wanda ya gane ya bi to fa bihi, wanda bai gane ba mu muna ɗaukan duk wani musulmi a matsayin ɗan uwanmu musulmi mai shaidawa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Ba mu da gaba, ba mu da matsala da wani musulmi. Mu ma kuma muke kira ga cewa kai ma ta ɓangaren ka a matsayinmu na musulmi, kai ma ka haƙura da mu a matsayinmu na musulmi, ya zamanto cewa ka yi abin da ka fahimta, mun yi abin da muka fahimta. Na'am, assalamu alaikum. Na'am. To assalamu alaikum. Na'am.
Wa alaikum salam.
To barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Yasir.
To Malam Yasir, da fatan kuna lafiya.
Na'am.
To Malam Yasir, bismillah, da fatan kana lafiya.
Lafiya lau wallahi. Ina kallon shirin ku, ina muku fatan alkhairi.
To mune maka fatan alkhairi kai ma. To Malam Yasir kamar ya buɗe sautin TV, da aka kira mu aka rage sautin TV aka je mu ta waya, to za mu ji cikin sauƙi, shi ma zai ji mu cikin sauƙi. Na'am. To muna magana akan wancan cewa alhamdulillahi mu da kake gani ba mu ɗauka, ba ma ganin wasu a matsayin cewa su ba su da haƙƙin su tasu aƙida ɗin. Muna ganin musulmi ɗan uwan musulmi ne. In kuma aka samu haka a cikin tsakanin al'ummar musulmi, ka girmama ka mutunta aƙidar ɗan uwanka, ya mutunta taka, kowa ya nasa, to ina ganin ai rigima ta ƙare. Rigima tana tasowa ne inda ka ce kai ba za ka yi, kai sai dai an yi naka, duk wanda ba naka ya ba sunansa ɗan bid'a, sunansa ɗan matsala. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am. To wayar ta katse kenan. Yau mun samu katsewar wayoyin sosai. Ala ayi halin dai kamar yadda muka faɗa, haka harkar network take. Wani lokacin a babu matsala, wani lokacin kuma matsaloli suna bujirowa, sai a ga ko dai mutum shi daga ɓangarensa ko daga ɓangaren mu, sai a samu ana suna katsewa. Amma dai in ana ci gaba da nema, insha Allahu ta'ala, ma dama ba a kammala shirin ba, to za a iya samu a amsa. To bari in ɗauki tambaya guda ɗaya in amsa. Na'am, bari a cikin 'yan mintunan nan da suka rage mun in amsa tambaya guda ɗaya. Bari mu ɗau wannan. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, barka dai.
Wannan barka da ƙoƙari.
To da Alhamdulillah, da wa muke magana?
al'amuran ibada. Na Isa Ladan.
To Malam Isa Ladan, da fatan kana lafiya.
Karmakallawa, akwai wata tambaya na so da magana azumi.
To Allah ya sa mun sani.
A cikin mata na ta yi rashin lafiya, dogon rashin lafiya, ta rasu, akwai wasu azumuwa a kanta wanda ba ta rashi. Ya za a iya rama mata?
Na'am, tana da ɗa ai ko?
Eh, tana da ɗa.
Ɗan, to wannan aka ce idan mace, idan mutum ya mutu, asalin hukuncin akan namiji ne, amma fuqaha'u kamar irin su Sayyid Ali Khamenei da wasunsu suka ce ai hukuncin ya shafi har mace. Idan mutum ana bin sa azumi ya mutu, to babban ɗansa namiji shine zai rama masa wannan azumin.
Amma wannan bai hana cewa idan wasu za su sadaukar su rama ba. Misali, bayan ta mutu mijinta ya ji bari ya rama mata, ko 'yan uwanta suka ji bari su rama mata, ko kuma su ba da kuɗi a rama mata. Domin akwai ai azumi na isti'ijar, ko ka samu wanda ya ɗan san hukunce hukuncen ka ba shi kuɗi akan cewa zai yi azumi na wata ɗaya a matsayin azumi, a matsayin maimakon wannan ita mamaciya ɗin ko wannan mamaci, duk ya halatta a yi haka. Saboda haka a taƙaice nauyin ramawa yana kan babban ɗanta namiji. Wannan babban ɗa namiji ɗin a matsayin wajibi. Abin da ake nufi babban ɗa namiji shine ɗan da yake a maza shine babba. Tana iya yiwuwa yana da yayye mata, shi a cikin maza shine babba. Tana iya yiwuwa a gaba ɗaya 'ya'yan ma shine na farko. Almuhimmu dai shine babba ta wannan janibi, to ya wajaba ya rama mata. Amma bai girma ba, to in ya kai ya shekarun da zai iya rama mata da kansa ko ya biya kuɗi a rama mata, to ya wajaba. Amma kamar yadda na faɗa, ko ma 'yan uwa ko mazanta ko mijinta ko 'yan uwanta na jini ko abokan arziki ko wasu mutane daban suka ga dama suka ce bari su rama mata fi sabilillahi, to wannan sun samu za su iya rama mata, ba wata matsala a ciki. Na'am. To a taƙaice, to masha Allah, madalla, muna godiya sosai. To a taƙaice dai ala zahir a lokacin da aka ɗiba wa shirin ya ƙare, za mu dakata a nan. Kada a manta wannan shiri yana zuwa muku a wannan wata mai albarka, watan azumi, a ranakun Asabar, Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, banda Alhamis da Juma'a kenan. Yana zuwa da ƙarfe 10:30 agogon Najeriya da Nijar. Don haka sai a kasance tare da mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.